Ina bambanta ki da sauran mata. ‘Yan uwan abokanai na suna girmama ni saboda darajanki da suke gani a kullum. Saboda yawan ibadanki da tsoron Allahnki da kuma kai zuciyarki nesa ga dukkan aikin sabo.
Ban canza ba, yadda ka san ni haka nake. Ban san wani irin ji kawai wannan lamarin ba da har kake ganin laifina.
Kin canza saboda kin yi cikin shege. Kuma ga shi kina ƙoƙarin sa Umma da Abba su zubar da cikin.
Ciki?
Ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, dai wannan insha Allah komai zai daidaita. Za ta sha wannan yanzu. Da daddare kuma sai ta sha wannan an jima in ya so sai yanzu in ga ya jikin nata.
Ba zan sha ba.
Hafsat, wani irin ba za ki sha ba? Magani fa, shan magani a wurin mara lafiya ya zama dole ne.
Ba zan zubar da cikin nan ba. Kar ka ma ɓata lokacinka, doctor, don ba zan sha ba.
Hafsa, subhanallah. Wace irin magana kike yi? Wa ya miki wannan maganin zubar da ciki ne? Ina kike da ciki? Ba ki da ciki.
Na san komai, Umma. Allah ya sanar da ni halin da nake ciki. Ciki ne da ni kuma so kuke ku zubar. Ko duniyar nan za ta taru a kaina ba zan zubar ba, sai dai a kashe ni.
Saboda me?
Saboda zubar da ciki babu kyau a addini. Ni kuma duk abin da addini ya yi hani ba na yin sa. Ban damu da abin da zai biyo baya ba.
Ya aka yi aka ta fara ya Hafsa? Ta ya cikin zai bayyana a jikinki? Bacci ina da tabbacin ba ki aikata ko ƙaramin sabo. Barantana zina da Allah ya tsina mai aikatawa.
Ka daina min irin waɗannan maganganun. Ba da sani na hakan ta faru ba. Haka ya faru ne a lokacin da tunanina da hayyacina ba sa jikina.
Har abada. Ta Allah kar ki ɓoye min komai.
Babu yadda ban yi da ita ba, da ni da likita. Amma furtaki ta ce mu rabu da ita. Ta yi rantsuwa ba za ta taɓa yadda a cire cikin nan ba muddin tana raye.
Ai ko bata isa ba. Domin dole sai an zubar da cikin nan, barin gaya miki. Dan bata isa ta haife shi a gidan nan ba. Ke, san Allah, cikin nan ko da a waje ta je ta samo shi, billahi da sai an zubar da shi. Kai, ta faɗa maka. Me ta faɗa maka?
Ta faɗa min komai ba. Kawai na ganta a cikin damuwa ne kuma nake tambayar ta, ta ƙi ta ban amsa.
Ka tabbata.
Kina mamaki ne? Kina mamakin na shigo na haɗa fuskata da taki ko? To barkici. Na yi haka ne ba domin komai ba sai dan na ga kina ta ƙoƙarin ki fallasa asirin gidan nan. Hafsa, ko ki so ko ki ƙi, sai an zubar da cikin nan tilas. Dan ba zan yadda a tona asirin gidan nan a duniya ba, ba zan yadda in ji kunya a duniya ba. Ki ji na gaya miki.
Lahira kuma fa, Abba?
Za ki fara ko? Za ki fara abin da ko? Duniya muke magana, inda muke a ciki a yanzu. Ita muke magana, ita da na damu da ita saboda a duniyar nake.
Me yasa ba za ka yi tunanin lahirarka ba, Abba? Duniya mai ƙarewa ne ko yau ko gobe. A kullum Allah yana mana nuni da mu ɗauki ƙarshenmu da muhimmanci fiye da farko. Amma kai ka zaɓi duniya, Abba. Bayan lahira ita ce dawwamammiya. Nan ne za a yi zama, babu iyaka. Me yasa ka zaɓi hanyar wuta, Abba? Bayan ga aljanna Allah na mana tayinsa, kuma yana so mu shiga. Idan ya ga dama, sai ya ɗauki ranmu gaba ɗayanmu mu bar duniya. Shi kenan rayuwarmu ta zo ƙarshe. Saura lahira kuma.
Ke, likita zai dawo, za a zubar da cikin nan dole.
Ba zan yi ba. Ba zan iya saɓa wa Ubangijina ba. Ba zan zubar da cikin nan ba, Abba.
Ke Hafsa, cire cikin nan shine rufin asirinmu. Amma idan kika bar shi yana daɗa girma, asirin gidanmu na ƙara tonuwa. Kuma duk abin da za ki haifa ba wani abu zai yi ba illa ƙara fallasa asirin gidanmu da lalata sunan zuri'an nan har abada.
Wannan ba damuwa na ba ne, Abba. Ni dai burina in tashi a gaban mahaliccina wankakkiya ga dukkanin zunubai. Abba, ko da zan dafa Kur'ani ne, ba zan zubar da cikin nan ba.
Awo, wato so kike ki amfani da wannan ciki yake hukunta ni ko?
Hukuncinka ba a hannuna yake ba, Abba. Yana hannun mahaliccinmu ne, wanda ka zaɓi duniyarsa a kan jin tsoronsa.
Yes.
Alhaji, baka sa hannu a takardun da na kawo jiya ba, kuma mutanen nan sun dawo sau biyu suna tambaya.
Zan sa.
Sai kuma mutanen da I'm sorry, sir.
Will you get out of my office? Lado.
Bala. Ai na daɗe da fitowa. Na biya ta sakatariyar jam'iyya. Kai, kai, kai. Wato Bala, yau na yi mamaki, ka ga jama'a a sakatariya, ka ga ɗan adam. Ihu suke sai kayi, sai kayi, abin ya mun daɗi a rai.
Gaskiya ne. Ai, na daɗe sanin cewa jama'a suna yi na.
Haka ne. To amma kuma na lura da abu ɗaya.
Kwanan nan walwalar da kake yi ba ita kake yi ba yanzu. Ka canja wallahi. Sai ka ce ba kai ne gaba a tafiyan nan ba?
Wato Nafi'u, akwai abin da yake damuna kuma babu wanda zan iya faɗa wa shi a duk duniyan nan in ba kai ba.
Gaskiya ne, menene?
Nafi'u, ina aiki da Junana ya sa a yi a kan yarinya Hafsa.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
To aiki ya kwaɓe. Nafi'u, Hafsa tana da ciki sakamakon wannan aiki.
Oh my God, what are you saying? Kana nufin akwai cikinka a jikin Hafsa?
Tabbas.
Subhanallah. So ɗaya fa.
Kai da Allah da wannan bai na ga maka ko zo na kai kai ma din na gaya maka ne ko za ka zo man da wata mafita.
Shikenan. Yanzu shawara ɗaya, duk halin da ake ciki a je a yau ɗin nan a zubar da cikin nan, shine rufin asirinmu. Mutuncinka ya zube. Bayan mutuncinka ya zube, baka isa kuma ka sake tsayawa a gaban jama'a cewa a zaɓe ka ba. In kai wasa kuwa, jifanka za a yi da duwatsu. Don haka shawarar da na baka, a je a zubar da cikin nan shine mafi a'ala, kuma kar ya wuce yau.
Taya ki da addu'a. Allah ya yaye miki koma menene. In na sauƙi ne, Allah ya kawo mana sauƙin abu. A wannan karan zan baki haƙuri Hafsa. Tunda na zo sau da yawa karatun baya yiwuwa. Zan dakatar da zuwa har sai kin samu natsuwa. Idan kika samu natsuwa sai ki min waya don kar in takura miki a lokacin da baki son takura. Sai dai ko ke kaɗai ya kamata ki dinga taɓa karatun, musamman na Alƙur'ani. Domin saboda duk zuciyar da take cikin damuwa babu abin da zai kawo mata sauƙi sai Alƙur'ani. Allah a cikin Alƙur'aninsa mai girma yana cewa ala bizikrillahi tadma'innal qulub. Kin sani da ambaton Allah ne kaɗai zuciya take samun natsuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai an jima. Barista.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Mun jima ba mu haɗu da kai a nan ba. Anya kana leƙuwa kuwa?
Wallahi na jima ban zo. Kun taɓa karatun ne?
Kayya. Ai karatun baya yiwuwa. Hafsa tana cikin matsala sosai. Nayi na yi ta faɗi min me ke damunta, amma ta ƙi. Wataƙila ka san abin da take ciki.
Ni ma tambayan da nake so ne maka kenan malam. Gabaki ɗaya Hafsa ta canza. Ko da na zo wurinta ba ta sake min fuska.
Sannan wani lokaci sai ta yi ta kuka kuma ta ki faɗa min halin da take ciki.
To, ga ta can kai take jira. Idan muka haɗu da kai ma yi magana. Sai an jima.
To na gode mama. Na zaci tsawon lokacin da na ɗauka ban zo ba, idan na zo zan same ki kin canza kin koma kamar da. Amma har yanzu kina nan a fuskar da na tafi na barki da shi. Fuskar da babu walwala, babu fara'a, babu annuri, duk sun gushe. Ki taimaka ki faɗa min abin da ya fitattaki waɗannan abubuwa da na lissafa. Don sam wannan yanayin bai dace da ke ba.
Bana jin za ka sake ganina a yanayin da ka sanni da shi har abada. Wasu abubuwan na rabu da su kenan har ƙarshen rayuwata.
Ki taimaka ki faɗa min abin da yake damun ki, Hafsat. Ko menene za mu iya rungumarsa tare? Mu magance shi tare. Idan kuma ba shi da magani, sai mu tare mu yi addu'a tare. Na tabbata duk abin da yake damun ki, ni ma dole ya dame ni. Kada ki bar wannan damuwar ki kaɗai a cikin zuciyarki. Ki faɗa min domin mu raba wannan damuwar. Dan Allah, Hafsat.
Baka san ko menene ba shi yasa kake faɗin irin waɗannan kalaman. Babu aure a tsakanina da kai har abada. Ba ma kai kaɗai ba. Ba zan yi aure ba. Ka tashi ka tafi. Kar ka sake zuwa gidanmu dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda ta ƙi ta faɗa min matsalar, na tabbatar da cewa ku ba za ku zauna da ita a haka ba. Face sai ta faɗa muku abin da yake damunta. Shi yasa na zo gare ki, Umma. Dan Allah ki taimaka ki faɗa min halin da Hafsa take ciki. Na yi muku alƙawari zan taimake ta, kuma zan zauna da ita a duk irin halin da take ciki. Dan bai kamata a ce ta rabu da ni bayan daɗewar da muka yi muna tare da ita ba. Kuma gashi har an fara maganar aure na da ita, ana ta shirye-shirye, Umma. A duba wannan maganar ba.
Ka ji Umar. Ka ji Umar. Ka fawwala wa Allah al'amuransa. Ka je ka nemi wata. Ka ƙyale ta. Dan ni kaina ba ni da tabbas ɗin cewa za ta yi aure kamar yadda ta faɗa.
Me hakan yake nufi kenan, Umma?
Ka yi haƙuri Umar. Ba komai ne yake faɗuwa ba. Wani abu sai dai a bar shi a ciki. Ka yi haƙuri.
Baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, mai baiwar Allah.
والسلام.
Kuma
Ki rufe min baki. Hafsa, so kike ki tona min asiri? Eh? A'a, so kike mutane su ɗauke ni mutumin banza a garin nan? Eh? Me kike zaton duniya da wannan irin ido za a kalle ni idan wannan abu ya fito fili? Hafsa.
Ba zan zubar da cikin nan ba, Abba. Wallahi ba zan zubar ba. Sai dai in kashe ni za ka yi.
To kuwa tabbas za ki mutu. Billahi lazi, in dai baki bari an zubar da cikin nan ba, wallahi da kaina zan murƙushe ki in danne ki sai kin mutu.
Abba, me yasa ka bari duniya ta yaudare ka da ƙyale-ƙyalenta? Har ka zaɓe ta a kan lahirarka. Saboda ka san za ka mutu, kuma za a yi maka hisabi a kan dukkan abin da ka aikata, ko na sharri ko na alkhairi. Sannan kuma to zan yi maraba da zuwanta. Amma, Abba, ina tsoratar maka azabar Allah.
Ni ba ƙaramin mutum ba ne a jihar nan. Hafsa, idan ciki
Mu bi sannu domin magabata, domin duniya ta gurbata. Tsanani na san mulki ko tarin dukiya su suke
Yes. Come in.
Shugabannin jam'iyya sun zo, sun ce kun yi magana ɗazu akan za ku zauna yau.
Eh, haka aka yi, haka aka yi. Wannan fa, Alhaji Nafi'u ya ƙaraso?
A'a, bai ƙaraso ba. Sai kuma takardar nan aka kawo daga kotu ɗazu.
To, kotu. Ana zaune ƙalau kotu ina zuwa.
Idan shugabannin jam'iyyar sun dawo, ka ce musu an daga taro sai gobe. Eh, jiki. To, wannan wata ga wata kenan. Hafsa, me yasa ke kai maganar nan kotu?
Saboda a nan ne kaɗai za a hana ka zubar da cikin nan. Kuma a nan ne kaɗai za a yi maka hukuncin abin da ka aikata. Na zaɓi na kai ka kotun shari'ar Musulunci saboda na san da Kur'ani za a yi maka hukunci. Wataƙil ka samu rangwamen hukunci a gaban Allah. Abba, ina roƙonka da ka amsa laifinka don ka samu ka bar duniya wankakke. Hankalina a tashe yake, Abba, saboda na rasa hanyar da zan bi don ka samu rabauta a ranar lahira. Wannan hanyar ce kaɗai zan iya bi don in sama maka sauƙi. Sauran laifukan da ka aikata kuma, Abba, wanda ba mu san da su ba, sai dai kawai ka riƙi istighfari.
Duk da na san ke ba za ki alfahari da ni ba. Haka dukkanin zuri'ar da kika haifa san babu wacce za ta yi alfahari da ni a matsayin uba. Allah saka miki da alheri.
Domin magabata, domin duniya ta gurbata. Tsanani na san mulki ko tarin dukiya su suke jefa mutum halayen shan wuya. Gashi ya biɗa ya jawo kai na tashin hankali, ya haike waɗiya ta sadan sun duniya. Wani lamari zai sa a wa zuciya. Mutuna da Allah shi ke ba da mulki jalala. Mai riƙe farilla duniya kar mu ya da sunna. Duk abin da za mu yi to sai tuna da Allah. Wannan ciki wai ɗa ne ko kwajika, wai uba ya haike wa ya ta sadan asara. Sannan lokaci zai yi halinsa ba
Bara na je ne wa likita magana, zai zo yanzu, amma dai ba wani damuwar da muka gani su matai, amma jininta ya hau sosai. Abin da ya kamata ku ci gaba da yi mata maganganu masu daɗi.
Mu bi sannu domin magabata, domin duniya ta gurbata.
Na za ka je?
Fita zan yi, Abba.
Na za ka? Ka je ina?
Fita zan yi, Abba. Dan Allah ina son kamar izini in bar gidanka. Akan duniya, akan siyasa, akan mulki, akan neman ƙarin girma, saka zubar mana da mutuncin ma'aikin duniya.
Habibu, ko baka faɗi ba, ina sane. Ina sane da cewa a ɗakin nan kaf ba mai farin ciki da ni. Kamar yadda ni ma ba farin ciki nake da kai. Na sani gaba ɗaya na so muku zuciyar, sai dai ku yi haƙuri. Kuma kar ka yi gaggawa, ko baka banni ba Habibu, ni na kusa barin ku, ba ma kai ba, dukkan ku. Dukkan ku na kusa barin ku. Domin ko da kotu ta ƙyale ni bata hukunta ni ba, ba zan iya rayuwa da wannan abun ba, dole in mutu. Sai dai ku yafe mu, ku gafarta mu. Na roƙon dan Allah, dan Annabi, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi.
Ba yadda na iya ne Abba. Ka yi haƙuri ka karɓi hukuncin da za a yi maka. Insha Allahu da yardan Allah in ka je lahira za ka zama daga cikin waɗanda ake wa afuwa.
Ni ma zan bi ka Alhaji. Ba da jimawa ba ni ma zan bar duniya. Domin ba zan iya ci gaba da rayuwa a wannan matsayin da muke ciki a yanzu ba.
Alan Umar.
Habib. Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Alhamdulillah.
Umma ce ta ce in kira ka dan bata san kana nan ba sai da na faɗa mata.
Okay, in ji.
Okay.
Tun da hantsi muka zo, gashi yanzu har yamma ta shigo. Na ɗauka da ka ajiye mu ai juyawa kai.
Ban tafi ba Umma, tun ɗazu ina waje a tsaye, ko waje ma ban fita ba. Saboda ina so in san yadda jikin nata zai kasance. Sai dai ina tsoron in ga na shigo ciki kai tsaye, saboda ban san a cikin wane yanayi zan gan ku ba.
Hala ko abinci ma baka ci ba ko?
Wannan dukka ba matsala ba ne Umma, babu damuwa. Ya jikin nata yake dai?
To, jiki da sauƙi. Na san yanzu ka riga ka ji komai a kotu.
Kuma a tunanina da ka ajiye mu za ka juya, tunda yanzu Hafsa ba ta da sauran kima a idon duniya. Don haka ina ganin da ba sai ka tsaya ka duba ta ba ma.
Ni kuma Umma yanzu ne na ƙara sanin darajar Hafsa, na kuma ƙara yadda da ita. Kuma babu abin da ya ragu a cikin zuciyata sai ma girma da kima da ta ƙara a idanuna.
Amma na san duk duniya ba mutumin da zai iya faɗin haka in ba kai ba.
To in dai haka ne Umma, kenan duk duniya babu mai ilimi sai ni kaɗai. Domin jahili ne kaɗai zai zargi mutumin da ya aikata laifi ba tare da ya san ya aikata ba. Sannan jahili ne kaɗai zai hukunta mutum da jarabawan da Allah ya masa. Abin da na sani guda ɗaya a nan Umma shine wannan yana ɗaya daga cikin jarabobi na tsoro masu firgitarwa wanda Allah ya ce zai yi wa bawansa domin ya gwada imaninsa ya kuma ji abin da zai faɗa. Kuma na tabbatar da kin san irin amsan da Allah yake so idan ya yi wa mutum irin wannan jarabawar ya shiga cikin masifa.
Gaskiya ne.
Bala Tambari, a zaman da ya gabata, saurin faduwar da Hafsa ta yi shi hana ka amsa tambayoyin da muka yi maka. Don haka yanzu kotu tana sauraron ka. In kuma sai an tuna maka, Hafsa tana tuhumar ka akan kai mata fyaɗe har ta yi ciki. Sannan kuma Hafsa ta shaida wa kotu cewa ita ‘yarka ce ta jini.
Allah shiga ta malam, haka ne. Zargin da Hafsa take mu haka ne, na aikata laifin da take zargina da shi, kuma a shirye nake da ɗauki dukkanin hukuncin da kotu za ta yanke mu akan zargi.
Da gaske ne ka yi mata fyaɗen?
Gaske ne Allah shiga ta malam, tabbas haka ne.
Yanzu ka tabbatar da cewa wannan cikin da yake jikinta naka ne?
Da gaske ne Allah shiga fata malam. Saboda ‘yata dai ba ta taɓa aikata zina ba, kai ba ta ma taɓa kusantar zina ba a iya sani. Allah shiga fata malam.
Kai ko Bala, menene isa ka aikata wannan mummunan aikin?
Saboda kwaɗayin duniya Allah shiga fata malam. Ido na ya rufe, mulkin kawai nake so, kuma mutanen da muke neman taimako a wajensu don mu hau wannan mulki su suka ce in ba hakan na aikata ba to sai na yi bara. Allah shiga fata malam.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Wato ka musanta faɗar Allah tabaraka wa ta'ala kenan a cikin littafin sa mai tsarki, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: qul allahumma malikal mulki tutal mulki man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce Ubangiji, duk mulki naka ne, kuma kai kake ba da mulki ga wanda ka so, kake buwayantar da wanda ka so, kake kuma kaskantar da wanda ka so. Wallahi dukkanin mulki na Allah ne. Da Allah ya sa shi kaɗai ka tsaya ka roƙa, baka gurɓata lamarinka da mummunan aiki ba, da na tabbata Ubangiji zai amsa maka. Bala, wani abin da ka aikata munin sai ya yi muni, munin sai ya yi muni. Ko a zamanin jahiliya ba za a aikata irin wannan ba. Kai wallahi ko kare ɗan kirki ba zai aikata irin abin da ka aikata ba Bala. Subhanallah, subhanallah. Har ka sama na fara mantawa da aikina.
Wannan kotun tana aiki da shari'ar addinin Musulunci ne. Don haka tun da Bala ya amsa laifinsa, dole ne wannan kotu ta jefe Bala har sai ya mutu. Wannan shine hukuncin zina ko fyaɗe ga duk macen ko namijin da suka taɓa aikata laifin alhalin sun taɓa yin aure. Amma irin wannan zina saboda muninta, wato yin zina da muharrami ko muharrama. Misali kamar uba da ‘ya, wa da ƙani na jini, ko kuma uba da jika, ko kuma miji da uwar matarsa, ko kuma mutum da ‘yar uwarsa ta jini, ko ɗa da uwarsa, wa iyazu billahi, da dai dukkanin muharramai. A nan malamai sun ce ko mutum ya taɓa yin aure ko bai taɓa ba, hukuncin kisa ne akan mazinatan gaba ke ɗayansu. Sai dai kuma akan matsala ta Hafsa, wacce aka aikata laifin da ita ba tare da ta sani ba, ta hanyar shayar da ita abin maye har hankalinta ya gushe, da kuma wacce ko wanda aka yi wa fyaɗe da ƙarfin tsiya, waɗannan babu wani laifi a kansu. Dalilin wannan kotu da ta ce ba su da laifi, akwai hadisi na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake cewa rafa'a an ummati alqada wa mastakruhu alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta an ɗauke musu laifin yin abin da suka yi da kuskure ko kuma abin da aka tilasta su a kansa. Dogaro da wannan hadisi, wannan kotu ta sallama Hafsa, sannan kuma Alhaji Bala ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar jifa.
Kada ka ji komai a ranka, Abba. Mutuwa tana kan kowa. Kuma ma gara maka mutuwa.
Na miƙa wuya, Hafsa.
Tausayinta nake ji. Tun da aka haife ta ba wanda ya shigo gidan nan. Kenan ba wanda ke son ganin ta.
Me yasa kike wannan magana? Ba na hana ki ba? Kan ƙara ji.
Habibu ya waje?
Gobe za a jefa Abba.
الصلاة
والسلام.